La uridu illa minhu, daga Allah nake nema. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay'un, ni ma ba na ce nagartattun bayin nan su za su yi da kansu ba, walakin aqsiduhum arju min Allah shafa'atuhum. Kamun da na yi musu wai saboda alfarma ne. Ka san komai sai da alfarma. So ne ce maka yanzu kamar Najeriya ce, in ba ka da alfarma ya za a ɗauke ka aiki? Najeriya da ake ka ɗauki zalunci ka kamanta shi da gurin Allah, wanda ya cancanta a ƙi bashi sai yana da alfarma, haka kake so a yi a lahira? Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi alkiyama zai doshi Allah, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah take, ya sujjada a gaban Allah, mafi girman ibada, ya taiwa Allah kirari, ya taiwa Allah kirari, ba zai dago ba sai ya samu izini. Allah ya ce irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa, ka nemi ceto in maka, zan baka ceto. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto duka na Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba mai ceto sai da izinin Allah. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya ba da izini. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Ce Allah yana da, Allah ya ce kun gama laifi. Wal jawabu anna haza qaulul kuffari sawa'an bi sawa'in. To an faɗi magana irin ta kafirai daidai da daidai. Wa qara alai qawluhu ta'ala wallazina ittakhazu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Wa qawluhu ta'ala wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Duka waɗannan fa Allah ya kama masu faɗan haka ne da laifi. Ba wai uzuri Allah ya ba su ba, yana gaya mana kafirai sun ce mun riƙi masoya ne muna bauta musu don ku su kusanta mu zuwa ga Allah, mu samu girma, mu samu matsayi. Ba ma komai neman komai daga waɗannan sai ceto su cece mu a gurin Allah. Irin abin da Allah ya faɗa, wannan hujjojin kafirai kenan. Wa alam anna hazihi shubahi salas, waɗannan shubuhohi uku, hiya akbaru ma indahum, shine mafi girma da ke gurin su. Fa iza arabta anna Allah wadaha halana fi kitabihi, Allah ya mana bayanin ta dalla dalla, wa fahimtaha, ka fahimce ta fahaman jayyidan, fahimta mai kyau, fa ma ba'daha aisaru minhu, abin da ke bayan wannan yafi sauƙi. Fa in qala ana la abudu illa Allah, ni ma ina bauta Allah ai. Wa hadha al-ittija'u ila salihin, fakiwa da ne da nagartattun bayi, wa du'a'uhum, da kiransu, laysa bi ibadatin, ba ibada ba ne, kai ka ɗauke shi ibada. Fa qul lahu anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibada, to shikenan kai ma ka yadda Allah wajabta maka ka bauta masa shi kadai ko? Wa huwa haqquhu alayka, shine haƙƙin Allah akan ka. Fa iza qala na'am, ya ce eh haka ne, haka ne, haka ne. To fa qul lahu bayyin li hadha allazi furida alayka, to ga yamin ya ake bauta Allah shi kadai. Ka yadda Allah ya ce a bauta masa shi kadai? In ya ce ya kace to ga yamin ya zan bauta Allah shi kadai ko? Ka yadda Allah ya ce abu manzan Allah shi kadai? To ya zan bi manzan Allah shi kadai? Ka yadda musulunci shine karɓaɓɓen addini a gurin Allah? To me musulunci? Ka yadda akwai shirka akwai tauhidi? Eh, to me tauhidin, me shirkar? Ka yadda akwai sunna akwai bid'a? Eh, to yi min bayanin sunna, kai min bayanin bid'a. Ka yadda akwai jahilci akwai ilimi? Eh, to bayyana min jahilci, ka bayyana min ilimin. Ka yadda akwai zalunci akwai adalci? To bambanta min tsakanin adalci da. Ka yadda akwai kafirci akwai musulunci? To yi min bayanin bambancin su. Ya kafirci yake in guje shi, ya musulunci yake in yi shi. Ka yadda akwai daidai akwai ba daidai ba? To bayyana min su in gambance su. Ka yadda akwai ridda, akwai ridda, ka yadda akwai ta dai cewa musulmi yayi wani aiki da zai fita musulunci? In ya ce akwai, sai ka ce to yi bayani me ridda ko? In shi bai yadda kai bayanin ridda ba, shi ya bayani me ridda. In bai yadda ya ji shirka daga bakinka ba, shi ya bayyana me shirka. In bai yadda ya ji bid'a daga bakinka ba, to ya bayanin me bid'a. In bai yadda ya ji bata bid'a daga gare ka, to shi ya bayanin me bid'a. Kaji in yayi tafsirin ta daidai, sai ka ce to ai abin da nake nufi kenan. In bai tafsirin ta daidai, ka ce to kaga matsala ka kenan, kai baka ma san me sunna ba, me bid'a ba, shi yasa ka samu matsala. Ko dai ya fassara daidai ko ya fassara kuskure. In ya fassara daidai, ka ce to ai ba mu burgima ba, shi ba mu da faɗa ma kenan. Wannan abin da ka fassara ni ma shi nake gudu. In bai fassara daidai, ka ce to kana da matsala. Kaga fassara abin ma baka sani ba, kuma kake rigima da abin da baka sani ba.
Mala ya ce ta haka zaka fahimtar da mutum cikin tattaunawa ta ruwan sanyi, ba zagi, ba duka, ba cin mutunci, ba ƙage, ba sharri. Wannan tattaunawa yanzu ba ta iya yiwa. Da an fara, mutum ya ji za a kai shi ƙasa, sai tashi ce ai kawai ka zagi Allah, ko ce ka zagi annabi, ce na guri, sai ya rikice, sai a fara doke-doke, sai a fara jefe-jefe. Ko mutum ya shiga ya dura ma a shari'a, so yake in karama, sai a fita daga babin karatu, sai a koma babin asharce asharce. To kuma dole ya kada kai dan ya fi ka iyawa. To shi yasa kakka yadda wani yayi dragging ka ya mai da kai yadda yake so a tattauna. Duk yadda aka kai ga fusata ka, kakka fita daga ilimi. Duk yadda aka kai ga attacking ka akan kanka, kakka yi raddi, ka koma dai nasi. Ai kai mutum banza ne ka ce na yadda mu koma nasi. Ba ka da mutunci ka ce mu koma kan nasi. Wai kai wani irin mutum ne ka ce koma kan nasi? Kai baki da yawa ka ce mu koma nasi. Da abin da ya faɗa ka ce na yadda, amma mu koma tattauna da muke ta asali. Wannan ni bai dame ni ba, ni baki ne, ni fari ne, mutumin kirki ne, duk dai nassin shi ai na kirki ne, mu koma kan nassin. Amma kullum abin da ake yi, sai a ɗauke mutum daga kan dalili, sai ya koma kare kansa. Abin da Allah ya ji kan Abubakar Gumi ya fassara hadisin na Aisha, wata ran ya zo zai wuce nan, sai malamai suka haɗu suka ce ba su shawara. Sai ce to me wa'azi, za a soke addini, za a soke ka, to ka tsaya ka kare addini, kar ka kare kanka. In ka kare addinin Allah, shi kuma Allah sai ya kare ka. Ranar da ka koma kare kanka, ka ba addinin Allah, sai Allah ya bakka da kan naka, sai a kai ka ƙasa a yi maka kace-kace. Kaga hadisi na Aisha ne, man taqama Rasulullah li nafsihi qat, bal yantaqimu iza hutika hurmatullah. Nana Aisha tace manzo Allah sai biya yin fushi dan kansa, sai in an taba addinin Allah. To da an taba shi, shi kuma sai Allah ya fushi. Idan Allah ya ga cewa kai shi kake karewa da addininsa, kai kuma sai ya kare ka. Amma ranar da aka fusata ka, ka zo kana cewa wallahi abin da aka faɗa ɗin nan ba haka nake ba, ba a fahimce ni. To yanzu ka koma kai kiɗin me? Dole za a faɗi wani abin haka kake. To ya za ka yi? Tunda dai kai tauyayye ne, gajiyayye ne, ƙasashe ne, za ka yi kuskure, za ka yi mantuwa, za ka yi ƙari, za ka yi ragi, za ma ka yi kaba'ira, za ma ka yi saga'ir, shirkan ma za ka iya yi, kuskuren ma za ka iya yi, biɗa ma duka na iya yi, tunda kai ba a ce kai ma'asumi ba ne ko? To kakka yadda ka kare kanka, ba za ta karu ba. Ka kare addinin Allah, sai Allah ya kare ka.